Assalamu alaikum warahmatullahi. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mana yau shine zan nuna mana wani website wanda zai baka dama ka binciko dukkanin wani website ko application da yake ɗaukar data ka duk wanda ka sa masa Gmail ɗinka. Sannan kuma idan ka sa Gmail ɗin, da me da me wannan website ɗin ko kuma wannan application ɗin yake ɗauka domin zuwa wayarsa ko kuma zuwa server ɗin wannan website ɗin ko application ɗin. To dama za ga wani lokacin ka yi amfani da wani application ɗin ka manta, to amma su saboda ka riga ka creating ɗin account a cikin wannan website ɗin ko application ɗin, ko kuma ka riga ka sa Gmail ɗinka a cikin wannan website ɗin ko application ɗin, to su kullum suna bibiyar ka, suna ganin location ɗinka ko kuma suna ɗaukar bayanan ka ko kuma wani abu da ya danganci irin wannan. Zan nuna mana wata hanya ko in ce wani website wanda zai baka dama za ka sa Gmail ɗin naka, sannan shi wannan website ɗin zai faɗa ma dukkanin wani website ko application da yake da Gmail ɗinka da kuma irin abubuwan da yake ɗauka a wayarka zuwa location ko kuma phone number ko kuma message ko kuma wani abu da ya danganci irin wannan. Saboda haka wannan website da hakikanin gaskiya yana da matuƙar amfani, saboda ni ma sau da dama ina amfani da shi. Hakan yasa na ce bari na bidiyo yau domin na nuna dukkan wanda suke bibiya ta dare da rana, domin lokacin ma zaka ga ka gama amfani da website ko application, daga baya kuma kana so ka gano wannan website ɗin ko application ɗin amma kuma ka manta. To amma shi wannan application ɗin zai jero ma dukkan wannan abubuwan da ka sa Gmail ɗinka, kwanan wata da kuma shekara da ka sa wannan Gmail ɗin a cikin wannan website ɗin ko application ɗin. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko abin da mu fara yi shine zaka shiga inda kake browsing, Chrome ko Opera ko UC browser. Misali, bayan ka buɗe browser ka, zaka yi search ɗin website mai suna cmine.com, zaka rubuta. Bayan ka rubuta kawai sai ka yi searching haka. Bayan ka yi searching, shine wannan website din zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, za ga yana bayanai sau da dama abubuwan da yake faruwa. To ana abin da aka yi kawai sai ka taɓa get start ɗin nan. Bayan ka taɓa get start, sai ka jira shi ma nan zai buɗe. Bayan ya buɗe, shine zai ƙara ma bayanai akan abin da ya danganci dukkan waɗansu abubuwa da suke ɗaukar bayananka a ciki. Bayan nan zaka iya karantawa. Bayan nan kuma a ƙasa ga next, to sai ka taɓa next ɗin. Bayan ka taɓa next again, sai ƙara taɓa next. Bayan ka taɓa next, abin da za ka yi a nan shine, misali in kana tunanin ka buɗe website da yawa da wannan Gmail ɗin naka ko kuma application da yawa da wannan Gmail ɗin naka, za su tambaye ka kan cewa kana tunanin website nawa ne, sannan kuma ko kuma application nawa ne suke ɗaukar bayanan ka, suke da datar ka a cikin wannan website ko kuma server tasu. To wani abin da aka yi shine za ga wata alama a nan ƙasa, to sai ka danne wajen. Bayan ka danne sai ka ja, kana ja shine za ga a nan ka faɗa masu iya adadin da kake tunanin wannan kamfani yana ɗaukar bayananka. Bayan nan sai ka taɓa next ɗin nan. Bayan ka taɓa next a nan za ga, bayan nan sai ka taɓa let's go ɗin nan. Bayan nan zai tambaye ka kan cewa da me kake tunanin ake ɗaukar bayananka, a Microsoft ne ko kuma da Google ko kuma da Yahoo. To a nan da yake da Gmail mu muka fi amfani, kawai sai ka taɓa sign in with Google ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shi ma nan sai ka jira zai buɗe. Bayan ya buɗe, zai nuno ma ta inda ka sa Gmail ɗinka, sannan kuma zai nuno ma duka wani Gmail da yake a wayarka. Bayan nan sai ka zaɓi Gmail ɗin sai ka sa haka. Misali, bayan ka sa shi ma nan sai ka jira zai buɗe. Bayan ya buɗe, shine zai baka dama ka rubuta sunanka da kuma sunan mahaifi domin akan cewa ta yaya za ka yi amfani da wannan abu. So anan saboda na sa Gmail ɗin da nake amfani da shi a wannan website ɗin, shi yasa bai nuno min gurin da zan sa suna da kuma sunan mahaifi ba. To amma kai normal anan zaka iya sa suna, ko in ce zai nuno ma da ka sa suna da kuma sunan mahaifi. Bayan nan za ga next, to sai ka taɓa next ɗin. Ka taɓa next, shine zai nuno ma irin yadda ya nuno min nan haka. To bayan ya gama nuno ma anan, za ga ya ce ma welcome Suyidi, ko in ce ya nuno ma sunan da ka sa anan, welcome sunanka anan. Bayan nan za ga ya nuno ma haka. Bayan nan za ga your data ownership progress, bi ma'ana saboda ka riga anan ka seta your activity 7 days, to anan zaka iya tabawa. Bayan ka taba, za ga 30 days, za ga 60 days. To anan sai ka zaɓi wani wata ko in ce wani kwana kake so ka sawa wannan website din domin ya tabbatar ma mutane nawa ne ko website nawa ne yake ɗauke da datar ka. To bayan nan abin da aka yi anan, za ga take action ɗin nan, to sai ka taba take action din. Bayan ka taba shi ma nan sai ka jira zai buɗe. Bayan ya buɗe, za ga anan ya nuno ma explore, sannan kuma ya nuno ma See all. To anan zai faɗa ma dukkan wani website da kuma application da yake ɗaukar data ka. Sannan kuma ka buɗe wannan website ɗin, za ga me yake ɗauka da location ɗinka ne ko kuma abin da bai kamata ba ne. Sannan directly daga nan zaka iya deleting ɗin wannan account ɗin ba tare da ka shiga wancan website ɗin ba ko kuma wancan application ɗin ba. Directly daga nan zaka iya deleting ɗinsa. So misali, zaka iya barin shi a explore ɗin nan, sannan kuma kana so ga dukkan wannan bayanan, zaka taɓa see all ɗin nan. Kana taɓa shi ne zai faɗo ma dukkan wani data ko in ce website da yake ɗaukar da data ka. To anan zaka iya zuwa ƙasa, za ga dukkan wannan website ne da na yi amfani da shi na sa Gmail ɗina anan. Kai ma dukkan wani application ko dukkan wani website da ka sa Gmail ɗinka anan, za ga ya nuno ma anan. To anan misali, bayan ka ga wani website za ka iya taɓa. Bayan ka taɓa, za ga da me da me wannan website ɗin yake ɗaukar bayananka. Sannan kuma anan ƙasa za ka na ganin kwanan watan da wannan website ɗin ka sa Gmail ɗinka, sannan kuma tun daga wancan lokacin yake ɗaukar data ka, yake ɗaukar da bayananka. Kawai sai ka taɓa website ɗaya ko kuma application ɗaya. Bayan ka taɓa, za ka ga reclaim, bi ma'ana za ka tura musu da saƙo akan cewa su cire wannan data taka daga cikin wannan website ɗin ko daga wannan application ɗin. Sannan kuma za ka see more. To anan za ka fara taɓa see more ma domin kaga da me da me wannan website ɗin yake ɗaukar bayananka. Anan za ga website ɗin nan ko in ce wannan website ɗin da na sa Gmail ɗina, za ga type data you share, za ga identity da kuma email address. Kawai abin da yake ɗaukar bayanai na shine identity na da kuma email address. Domin za su faɗa ma nan data ka tana cikin tsaro ne ko ba ta cikin tsaro. To anan kawai anan ƙasa za ga I need it, sannan kuma za ka ga reclaim. To idan I need it ka taɓa shi kenan, wannan website ɗin zai ban ma kan cewa za ka ci gaba da amfani da wannan application ɗin ko kuma da wannan website ɗin. Idan kuma kana so directly daga nan kai deleting ɗin account ɗinka daga wancan application ɗin ko wancan website ɗin, kawai sai ka taɓa claim ɗin nan. Kana taɓawa shine zai nuno ma nan. Bayan nan shine zaka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa, za ga wata alama "by claiming my data", zaka sai ka taɓa alamar akwatin nan, sai ka cike kenan. Kana cikewa za ga send request. Anan kawai kana taɓa send request ne, wancan website ɗin ko wancan application ɗin zai deleting ɗin data ka, dukkan wani data da yake ɗauke da bayananka tun daga wancan lokacin zuwa wannan lokacin da yake ɗauke da bayananka. Kamar da kuke gani, dukkan wani website ko dukkan wani application anan, kamar yadda na faɗa muku, za a gansa anan. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.